Za a fara da na mata da safe ƙarfe 10 zuwa 12 insha Allah. Da daddare da magariba kuma za a yi na maza kamar yadda ake yi wannan ɗin insha Allah. Saboda haka mu da muka ji sai mu sanar da wayanda ba su ji ba, ana gayyatar al'ummar musulmi domin halarta wannan wuri. Da fatan Allah ya ba mu ikon zuwa da kai mu kuma da rai da lafiya. Allahumma bismillah. Sunan layi kenan ita hajiya da daga asibitin malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a cikin ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan shi na bayan ƙasa domin tunatar da junanmu abubuwan da suka shafi addininmu na musulunci. Wannan masallaci inda mutum ne zai shaida cewa ya haɗu da abin da bai taɓa haɗuwa da shi ba irin wannan. Da safe tun ƙarfe 10 ake wa'azi a wurin nan har zuwa ƙarfe 1 saura kaɗan. Sannan kuma aka dawo bayan ƙarfe 6:30 ana gama sallah aka ci gaba da wannan wa'azi har gashi zuwa yanzu. Lallai alkhairi ya sauka a wannan anguwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji daga malamanmu. Allah shi masu albarka. Yan uwa, malam ya yi magana, malami na farko Malam Yaƙo ya yi magana a kan abin da ya shafi wato tauhidi ko a birrul walidai, biyayya ga iyaye, har ya kawo mana misalin wato Alƙama, yadda abin da ya faru da shi ya faru, wanda wannan hadisi yana karantar da mu cewa lallai wannan al'amari na iyaye al'amari ne babba. Komai zai iya faruwa in mutum ya saba da iyayen shi. Allah ya ba mu ikon daidaitawa tsakaninmu da iyayenmu, ya kare mu daga saba masu a inda muka sani da inda mu sani ba. Kuma malami na biyu, Malam Sulaiman, Malam Husaini, Malam Husaini ko Malam Husaini Sulaiman ko da shi dai haka, Malam Husaini ya yi mana wa'azi gwargwadon hali, har ma ya taɓo tauhidin risala. Tauhidin risala wato shine wato da ake cewa tauhidi ya kasu kashi uku. To tauhidin risala shine na huɗu. Na huɗu, me yasa aka ce shine na huɗu? Saboda duk a zamanin annabawan da suka gabata, a lokaci ɗaya, a zamani ɗaya akan samu annabawa uku ko huɗu. Wannan yana can ɓangaren, wannan yana wani ɓangare, wannan yana wani ɓangare. Amma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne, shi ne ake cewa tauhidin risala. Da haka duk wanda ya bauta ma Allah da wani abu wanda ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to wannan bai yi ibada ba. Allah ka shirye da mu. Saboda haka tauhidin risala shi ma yana ainihin buƙatan lallai a zamanto an san shi kuma an kiyaye. Domin idan ya zamanto mutum ya je ya ɗamfaru da waɗansu waliyan ƙarya ko Allah sauƙi, mutum ya ce an mashi wahayi, ko ya ce yana ganin Allah da sauransu, ga sunan dai surkulla iri-iri. Wata rana wani yana faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce walau ƙadarat mi'ata alfin ummatu wa fi kulli ummatin mi'ata alfin qabilatu wa fi kulli qabilatin mi'ata alfin rajulin wa fi kulli ummatin mi'ata alfin idza jama'u sawabu hadhihi al-umam ma la yaku sawabu ashab salati al-fatih lima ughliqa maratan wahida wala taktafi ila takdhibul mukaththibin. Yace da za a samu al'umma 100,000 tun daga zamanin manzo suna sallah har zuwa yanzu, duka al'umma ɗaya ce. To da za a samu irin wannan har 100,000, kuma kowace al'umma a samu ƙabilu 100,000, kuma kowace ƙabila a samu namiji 100,000, kuma kowane namiji ya rayu shekara 100,000.
Kowannensu ya zamanto yana yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wayannan shekaru da aka ambata, da wannan adadin kabilu da aka ambata, da adadin wannan wato zikiri, wato salati da suke yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce idan an haɗa ladansu gaba ɗaya bai kai su fa salatin Annabi suke yi wayancan da aka lissafo ɗin nan. Ya ce amma an haɗa su gaba ɗaya ba su kai ladan wanda ya karanta salatin fati kafa ɗaya ba. Sai suka ce amma wala taltafit ila takdhibul mukazzibin, kai da ka ji wannan kawai ka bi, kar ka waiwaya ka saurari ƙaryata masu ƙaryata, a sun san daman ƙarya suke yi. Don ba haka ba, ka ji wayannan al'ummomi a ce wai duk suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai ladan an tattara gaba ɗaya bai kai na wanda ya karanta salati fati kafa ɗaya ba. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka wato dole ne a dawo da wa'azi, a duka tunatar da mutane ire-iren waɗannan abubuwa, domin ta kai shallin har ma ana ganin ai yanzu komai ya zama bai ɗaya. A'a, suna nan. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Don haka ƴan uwa, lallai abin da wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take kira akan shi shine a tashi ayi karatu. Ayi karatu, da karatun ne za a gane addini. Allah ka shirye da mu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ɗan uwa wanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan karatu na yau, muna fata Allah ya saka masu da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma ɗazu mun manta, akwai ɗan uwanmu wanda muke wannan wa'azi tare da shi, Allah ya karɓi rayuwarsa shekaran jiya, Malam Umar Aliyu Fadal. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mashi. Ya sha jinya. To kuma iko Allah, ɗazu nan muna tare da Malam Muhammad Awal Al-Misri, mataimakin sakatare janar na wannan ƙungiya ta gundumar Rigasa. To shi ma gashi bai dawo ba, an mun kira a waya aka ce ba ya lafiya. Muna fata Allah ya ba shi lafiya. Da sauran marasa lafiya musulmai na gidaje da na asibitoci duka, Allah ya ba kowane mara lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Mu kuma da muke da lafiyan, Allah shi kare mu da ita. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. To.